La ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullahi sadiqul wa'dil alim. Dan uwa al'umman manzon Allah, kamar yadda aka saba, ga wani haki a bayana zan ɗiba, sai na ce kafin in ɗiba sai na yi ɗan uwa ƙarin bayani su masu amfana daga falala ta baiwa da Ubangiji ya saka ma wannan haki. Wannan haki shi ake cewa birana. Za ka ji ana ma maganan wani mahaɗi ko wani magani ko wani abu da za ka yi amfani da shi, ka ji an ce ma dole ka samu birana. To wannan, 'yan uwa, shine birana. Sha yanzu magani yanzu kenan. Wannan abun daga kan mallaka zuwa kan farin jini zuwa kan kwarjini, ina rantse muku da Allah za ka buwaye al'umma da wannan sirrin. A warware ma sirrin wannan abu wanda ake ma laƙabi da birana. To ai sha yanzu magani yanzu, faɗuwa ta zo daidai da zama. Wala Allah dan kasuwa ne kai, farin jini kake buƙata, so kake Allah ya yalwata neman ka, ya bunƙasa neman ka, ya sa kwarjininka da farin jininka a zuciyar al'umma. Mace ce take bukatan samari, ko kuma take bukatan zaurawa, ko kuma mace ne take bukatan kasuwa, take kasuwa take bukatan jama'a. To ko karama ko babba, ko babban dan kasuwa ko ƙarami, ko ni kashin kasuwan da kake, albarkacin sayyidul anami, in har ka ɗau sirrin wannan abin da ake kira birana kai amfani da shi, zaka ga hukuncin Allah albarkacin sayyidul wujudi. Kaɗan daga cikin sirrin wannan abin wanda ake kira birana, akan ɗebe shi tushensa gaba ɗaya. In kuka lura, ga shi nan wajen har ta baya, ga su nan ta can, duka shi ne. To na zo ne in ɗebe shi domin haɗa magani, wadataccen magani za mu taimaka ma al'umma, insha Allahu azim. To sirri na farko ga ɗan kasuwa, za ka zo ka same shi, ko ka je gun masu sai da ganyayyaki, yan ganye, in ka tambaya za ka samu, ko kuma ka zo jeji da kanka ka ɗiba da kanka, ba wanda zai ce ma komai. Ka ɗiba, akan je a shanya sa. Ba a shanya sa a inda wata dabba za ta tsallaka, a shanya ya bushe. Amma in ana so bushe da wuri, sai an kirɓa. In aka kirɓa shi, sai a je a shanya. In ta bushe, sai a dake shi ya zamo gari. In ya zamo gari, wala Allah gari ne na hayaƙi, wala Allah madara gari. To sirri biyu zan bayar akai, da na garinsa da kuma na hayaƙinsa. Na garin zaka ke barbaɗa shi a cikin ruwa, amma ruwan ka zauna ka tuka mai izaja'a kafa 19, izaja'a 19, sai ka yi wanka da shi. Da Allah ka kurɓi kaɗan da hannunka, ka ɗiba kaɗan da hannunka, ka kurɓa uku, kana ɗiba ka kurɓa, ƙara ɗiba, kurɓa, ƙara ɗiba, kurɓa sau uku, sai ka shafa a jikinka. Da Allah ka fita kasuwa ka ga hukuncin Ubangiji. Ko kuma ka tsaya, in ma ba kasuwa kake ba, ko dai buƙatan jama'a, ko kuma mata masu buƙatan farin jini a wajen samari da zaura, to ga dama gare ku. Yan kasuwa da suke neman kasuwa, za ka iya wannan kai ma ka fita wajen kasuwanka. In kana so ka ga abin mamaki, ka ga tashin sa na hauka, ka ɗan samu turare na ɗan ɗan ɗure, sai ka ɗiga cikin wannan tofin naka, ka yi shafa a jikinka. Ina rantse ma da kaɗai takar Ubangiji, duk wanda kai arba da shi ya shaƙi wannan ƙanshin naka, ina rantse ma da Allah, ko da kibiya kwai zai juyo ya kalle ka, albarkacin sayyidul wujudi. Sannan na hayaƙin nasa, ana samun turaren salamu alaikum, sai ka haɗa shi ka kwaɓe sa. Ka samu wani turaren ka da kake sa kake shafa a jikinka mai ƙamshi wanda ya burge ka, ɗan ɗure ba ɗan feshi ba, ɗan ɗure ba ɗan feshi ba, sai ka ƙara a kai. Ga turaren salamu alaikum, ga turaren ka wanda kake shafa a jiki, ka je ka haɗa ka kwaɓa. Da Allah lokacin da zaka fita kasuwa ko zaka fita jama'a, in mace ne za ta fita wajen samari ne, a wajen ƙawayenta anguwa za ta fita, za ta iya hayaƙa jikinta da shi. Turare ake, mace ta turare jikinta bayan ta ɗan yi wanka, ta turare jikinta, in dai da ɗan lema a jiki, shi turare ya fi ƙarfin saurin kama mutum, yana kama mutum sosai. Sannan ɗan kasuwa ne shi ma, bayan ya ɗan yi wanka da safe kafin ya fita, zai turare jikinsa, albarkacin sayyidul anami. In dai aka yi amfani da wannan dama, za a yi godiya ma Allah, za a yi mana fata na alkhairi, albarkacin sayyidul wujudi. Wa nunazzilu ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minina. Sirri na gaba, za mu zo da sirrin sa kaifiya yanda ake haɗa sabulun shi, ko kuma yanda ake haɗa na shansa. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Bari zan ba da sirrin mallakan sama insha Allahul azim yanzu nan, saboda wannan bidiyon yayi tsayi da yawa. Ina yi kowa fatan alkhairi. Jama'a, ayi share ma masa manzon Allah, mun bayar da shi saboda Rasulullahi. Muna yi kowa fatan alkhairi.